بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara Nana ta mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake sake ba mu dama a wannan karan ma muka halarci wannan bagire na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan marece na Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira tana shekara 1444, wanda ya dace da 3 ga watan 4 shekara 2023 lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Har yanzu dai muna cikin Suratul Mumin ko suratul wannan Gafir, muna kan aya ta 51 muka kwana, za mu tashi aya ta 52. Jiya Allah ya mana bayani akan shi yake taimakon manzanni, yakan kuma taimaki muminai da suka yi imani da annabawa ɗin. Kuma taimakon nan na da Allah zai musu bai tsaya a wani ɓangare ɗaya ba, ya shahi duniya ya shahi lahira. Muka faɗi maganganun malamai, kar ka ga wani abu ya faru ka ɗauka Allah bai cika alƙawali ba, Allah zai cika alƙawali. Tun a duniya ɗin mun ga nasarori masu tarin yawa da Allah ya ba tafarkin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun daga zamanin annabawa na da sun yi fito na fito, sun samu aran gama da manya-manyan kafirai, amma Ubangiji tare da girman kafiran nan da yawan tarin dukiyarsu da makamai da ƙarfi, Allah ya karya su ya ɗora annabawan nan a kansu. Ko dai Allah ya shahe kafiran gaba ɗaya kashe su, a waye gari muminan ne kaɗai suke raye a bayan ƙasa, sun gadi ƙasar, ko kuma Allah kamar yadda a zamanin Annabi Muhammad bai shahe su ba ɗaya bayan ɗaya, sai yake shahe su ɗaiɗaikunsu. Ta yadda yake shahe su ta hanyar bawa musulunci rinjaye a kansu. Kuma haka muka gani a zamanin sahabbai, a zamanin tabi'ai, a zamanin tabi'i tabi'ina. Kuma Allah ya manzon Allah ya gaya mana, Allah ya yi alƙawalin wannan addini na Allah, magana ya rasa makiya a duniya ba kabar wannan tunanin, kullum akwai su, amma Allah zai ba su ƙarfi ko zai ba su rinjaye, ko da 'yan mutane kaɗan ne, ko da ko mun talaucinsu, ko mun ƙarancinsu, ko mun in dai sun riƙe addinin, to shi kenan magana ta ƙare. Addini shine ƙarhin, shine komi. Zahiri na alal haq za su zamanto suna masu buwaya a sun riƙe gaskiya, kuma sai Allah ya ba su nasara. Wannan abin zai ci gaba da zama a haka har kiyama ta tashi. Kuma idan kiyama ta tashi, ran nan ne Allah zai nuna ma annabawa da manzanni cikakken taimako wanda ya fi wanda ya musu a duniya.
Gashi a duniya ya musu, amma wanda ya musu a ranar kiyama, nasarar da za su samu a ranar kiyama a'azamu wa akbar, ta fi girma, ta fi ɗaukaka. Shi yasa Allah yake cewa yawma la yanfa'u zalimina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Yawma la yanfa'u zalimina ma'adratuhum, ranar kiyama ita ce yawmal ashhad, ranar da Allah alƙawalin taimakon mumine bayan ya alƙawalin taimakon su duniya. Kamar an tambaya Allah sai ƙara bayyana ranar, la yanfa'u zalimina ma'adratuhum, wato azzalimai su wane ne azzalimai? Su ne mushrikai masu bautar wani ba Allah ba. La yanfa'u ay la yaqbalu minhum udhr, ba a karɓa musu wani uzuri, wala fidyatun, kuma ba a karɓar fansa daga gare su. Ma'ana a ce a ɗora musu wani abu su biya su fanshi kansu, Allah ba zai karɓa ba. Kuma duk ƙudurin da za su kawo Allah ba zai karɓa ba. Walahumul la'anatu, Allah ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga kafirai mushrikai gobe kiyama, shine al-ibad, nisan tasu da aka yi daga rahamar Allah, wa qard, daga korarsu da aka yi minar rahamati, daga rahamar Allah. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida, wahiyan nar, ita ce wuta. Bi'isal manzilati, tur da irin wannan makoma, a ce ka gama rayuwa amma a ce makomar mutum gobe kiyama wuta ce, wannan makoma ta yi muni. Ai su'ul aqiba, wannan shine ƙarshe mafi muni. Duk wani mummunan ƙarshe to ka ƙare a kafiri shine ƙarshe mafi muni. Idan mutum zai ma addu'a mai muni ce Allah ya sa kar ka gama lafiya, to ba an gane ba addu'a ta ce sai an ga ka mutu akan shirka, to lalle baka gama ba lafiya, domin azabarka ta dawwama. Sai Allah yake cewa
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Allah ce wa laqad haqiqa ataina Musa al-huda, mun ba Annabi Musa al-huda shine shiriya. Wa huwa ma ba'athahu Allahu azza wa jalla bihi min al-huda, abin da Allah ya aiko Musa da shi na shiriya wa nur da haske. Wa awrasna bani Isra'ila al-kitab, Allah ce mun gadar da banu Isra'ila littafi, ai ja'alna lahum al-aqiba, mun sanya ma banu Isra'ila su ne suka yi ƙarshe a gwagwarmayar da aka yi mai tsawon tarihi da su da ƙibɗawa wanda kumandan su Fir'auna, da kuma banu Isra'ila wanda daga baya kumandan su Musa aka aihe shi, akan ana gwagwarmaya aka aihi kumandan da zai zame musu jagoran yaƙin, ya girma ana bala'i. Kai lalle ko an jima ana musiba.
Gaskiya ne ƙwarai an yi.
Wallahi sun shiga cikin musiba. Domin kadiba Musan da zai jagorance su a ci nasarai, ana tsakan musu azaba Ba ƙanƙauta aka aihe shi.
aka aihe shi. Wallahi.
Shi ma ya faɗo cikin azabar.
Lalle.
Saboda samuwar azaban ma mahaifiyar ta jefa shi cikin akwati ta nasa a cikin ruwa, ruwa ya kai shi gidan Fir'auna. Musa ya wayi gari ranar jiya yana radda aka aihe shi, ran nan aka raba shi da uwar shi saboda bala'i Da musiba.
da musiba ba.
In aka ce maka duniya tana hannun waɗanda ba su da imani, wallahi masu imani sai dai su daure, za su gamu da wahala. Ku gane mu fa ba mutanen mu ba ne na Nijar ba su da imani. A'a, waɗanda suke can sama da su, wanda power tana hannunsu, remote control ɗin da ake dannawa kai gaba ko kai baya, to yana hannun Yahudawa, yana hannun ƴan luwaɗi, yana hannun karuwai, yana hannun maƙiya Allah, yana hannun marasa tausayi, yana hannun ƴan riba, yana hannun ƴan jari hujja, yana hannun ƴan jizub da mutane, yana hannun ƴan mafiya. Da haka duk shugaban da yake shugabanci, ko ya so ko ya ƙi, wallahi tallahi idan yana da ajanda 100, in yayi sa'a Su ba shi dama ya isar da yin ajanda 5 cikin 100, to wannan mutumin ya yi kirki. Wala duk mutumin da ya iya isar da wata ajanda ko da ɗaya ce, to ku yaba mishi. Yanzu misali, shugaban ƙasarmu na Nijar, cikin yarda Allah wasu ‘'yan uwa ‘yan Nijar suka ba shi shawara, nan take ɗauki shawarar ya aiki da ita, yana da burin a ran shi, amma yaya za a yi? Misali, shawara aka ba shi, aka ce mishi lakwal da ake yi sahiya da mareci kamata in azumi ya yi a maida ta lokaci guda. Nan take karɓa, ya ce to a maida ta tashi ɗaya.
Masha Allah, ya kyauta, Allah sa.
Kaga dole a irin wannan abin ya yaba mishi ko?
Ƙwarai.
Dan ba kawai idan ya yi laifi ba ne za mu gani ko za ku gani ko za mu ji zahi. Idan ya yi laifi muka gani muka ce ba a kyauta ba, to ya kamata in yi abin kirki kuma mu gani mu ce an kyauta. Wani shine adalci, ya nuna ba muna son yayi laifin ba ne, kuma ba mu ba makiyan shi ba ne, bal ma masoyan shi ne. Amma menene, muna faɗa ne don gyara ba don cin mutunci ba. Kuma in yi abu na kirki kuma sai mu faɗa. Kun ga a nan dole mu ambace shi mu ce ya kyauta dan shi yayi. Na biyu, aka kai mishi koken kuɗin aikin haji da aka sa miliyan 3 da wani abu yayi tsada.
Kudu ba kaɗan ne kawai.
Nan take a yau ɗin nan, ƙila yanzu nan ana can ana tattaunawa, dan yau ne ki aka kira taro a zamna a duba wannan matsala a gyara ta. Da Allah, duk wanda aka kai mishi koken al'umma ya saurara, ya kafa kwamiti, ya ce a gyara, kuma aka gyara din, ya kyauta ko bai kyauta ba?
Ya kyauta wallahi.
Alamun wannan shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Idan da shugaba kowane iri ne zai riƙa jin kukan talakawan shi, to dole a ce ya kyauta. Mun fahimci wannan ko? To wannan mutanen, ku duba irin bala'in da suka shiga. Shi ya sanya galiban ɗin musiban mu tana zuwa mana ne daga waje, dole kuma a ba da umarni. Su kansu shugabannin namu kuma suna tsoron waje, kuma suna tsoron mu. Dan mu ma din ma jaraba ne, mu din kanmu jaraba ne, ana tsoron mu. Ka biya mana, ka mana aiki, radda makiyinka ya zo mu koma bayan shi. Ba mu cika ba ai karɓan mutumin da yake ƙamnan mu. Mu mara mutunci muka cika karɓar shi. Mu yaran da muke ji zamna tilas, ban mu jin yaran zamna nan dan Allah. A'a, zamna ko baka so ba shi muka yi shi. Wannan yaren yan Nijar suna jin shi da kyau. A ce ko baka yarda baka za a yi, amma dan Nijar bai cika ba jin yaren a lallashe shi. Shi ya sanya kuke ga shugabanni ma kan suna takatsantsan da mu ba. Dan yanzu idan da za su zo su haɗa kai da mu, mu ɗabi'unmu sun saba ma da abin da Turawa suke ni, domin ɗabi'unmu na mu ci gaba ne da ƙasarmu. Shi ko Bature ba haka ba ne. Ita kuma cikin ƙasar ga wasu idanuwa nan na makwaɗaita na mayu, wanda daman jira suke su samu wannan ƙohoi. Baturen ya ce musu, to kun ga wane mun saba, ko kai za ka yarda ka bi ni mu ga yadda za a yi ya faɗi, in kama maka ta kuɗi da kayan yaɗa labarai da 'yan jarida mu kada shi. To masu jiran irin wannan, ko da ƙasar za ta lalace, in dai su za su samu, su suka yi yawa. Shi yasa shugabanninmu in suka dube mu sai su dubi mu, shin muna da wayan da ma in za mu iya haɗa kai da mu da su? Domin yanzu idan da muka yi tsaye, babu yadda za a yi a iya cutar da mu. Abin da su shugabannin ba za su iya ba, mu talaka muna iya cewa ba mu yarda ba, kaza za a yi, kuma dole talaka shugabannin su ce to kun ga talaka mu ba su yarda ba, ba mu da iko. Dole shi daga sama, daga Turai din, in ta gane talakawan wayayyu ne, ita ba za ta iya ba talaka, dole ta kau da kai. Amma in talaka sakarai ne, in yayi ba a sani ba, in an cuce shi ba a sani ba, an ƙi shi bai sani ba, raye-rayen shi yake, yana shashanci shi. To yanzu shugaba ne kaɗai yake da hankali ya ce a yi kar a yi, domin ba kai kaɗai ba ne shugaban, akwai wanda suke jira ko? Idan yanzu ka cika kai, sai a ture ka, waɗannan he su zo su hau, kana gani a yi ɓannai. Dole kai ma in wani ya hau sai ya haƙuri a yi ƴan ɓannai. Menene haƙƙin ma'anan? Wayewa kanmu mu talakawa, ba wata jam'iyya za mu yi ƙamƙam da ita ba. Wallahi tallahi ba ku da bambanci da masu bautar Lata da Uzza. Kawai yanzu misali ne za mu, misali ne za mu a ce misali in ka je Doso ko ka je Tilaberi ko ka je Niyami, Iya jam'iyya in ba ta ɗan wannan garin ba ce. Misali a Dosa, in ba a an defe zaman lahiya ba, kurum kowace jam'iyya, komin kirkinta, komin alfananta, shi ɗan Dosa misali ya ce, misali ne nake kawai, in ba a an defe zaman lahiya ba ta ɗan garinsu ba ta yi ba. Anya wannan ilimi ne? In ka je misali Tilaberi, kawai in ba Lumana ba, ba ta yi ba. In ba ɗan minizai ba ta ɗan garinsu ba ta yi ba, komin kirkin da aka yi. In ka zo Tawa, in ba Tarayya ba ta Isu, komin kirkin ka baka da kirki. In ka zo Zandar, in ba menene take suna da RDR Canji, komin iyawarka, komin kai ɗan Damagaran ne, duk yadda kake son Damagarawa, duk yadda aka haife ka a Damagaran, duk yadda kake tare da ɗan Damagarawa, tun da baka cikin RDN Canji, kai ba masoyin Damagaran, kuma 'yan Damagaran ba su fahimce ka ba, kuma ba su da wayan da za su gane. Yanzu mun bar kenan wanda wayayyin da su suke kira sa su iya bin kowa, jihar Diffa da jihar Agada da jihar Mara, su kaɗai ne masu hankali. Mu hudun nan mun game, huɗu ne ko nawa ne, mun game ma al'umma musiba. Kowa ya riƙe yankinsa, ana ta jayayya. Tsakaninku da Allah, wannan daidai ne? To shi ya sanya kuma ne ko na yankin ku hutowa, in bai huto ba a abun da kake so, baka yarda ba. Kaga akwai matsalar talaka ko babu talaka? Wannan tabbas gidadawa ne. A wannan dole ne a sami me, a samu wayar da kan talaka. Ko a siyasa ba ku iya ba siyasa, kuma addinin kuma bai ba ku ba damar kin mutumin da zai muku alheri. Nan bare ya zo zai iyakan muku alheri, kuka kiya, ko ba ba? Tanje ya zo, kuka kiya. Waɗannan suka zo, su ne 'yan demokuraɗiyya, ko kuma ku ce ba su ku yarda ba. A to wa zai zo? Kowa kenan bai iya ba. To ai ba a san ba manufar ku kenan. Allah ta'ala ya misa dace. Saboda haka nan an gadar da su littahi, su mutanen Annabi Musa. Ai ja'alna lahumul aqibata, mun sanya musu kyakkyawan ƙarshe nasu ne. Wa awrasnahum biladi fir'auna, mun gadar da su garuruwan Fir'auna, wa amwalihi, da dukiyoyin Fir'auna, wa ardihi, da ƙasar Fir'auna. Me yasa muka musu wannan, muka ba su wani abin ya zama gado gare su? Bima sabaru ala da'atillahi tabaraka wa ta'ala, sakamakon haƙuri da suka yi akan bin Allah, wattiba'i rasulihi Musa alaihi salatu wassalam, da biyayya ga annabin Allah Musa, ila da amincin Allah ya tabbata gare shi. Fil kitabil ladhi uristumuhu, a cikin littafin da suka gade shi, wa huwa Taurata, shine at-Taura, hudan wa zikra lil ulil albab. Akwai shiriya, akwai wa'azi, amma li ulil albab, ga ma'abutan hankali, mutane masu hankali. Wa hiya al-uqul sahih, hankali lahiyayye, as-salim, wanda yake kubutacce, ba a gurɓata shi ba da ƙwaya wiwi, ba ta gaba ba ta shige shi ba, ba a gurɓata shi ba da kokin, ba a gurɓata shi ba da saɓan Allah da ya zamanto ya kiku alhe, ya mai da alkhairi sharri, ya mai da sharri alkhairi. Kaga hankali kenan salim, kamar yadda aka ce kalbun salim. Sai Allah ke cewa:
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Allah ya ce fasbir ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka yi haƙuri ya kai manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka. Inna wa'adallahi haqq, tabbas alƙawalin Allah gaskiya ne. Ai wa'adnaka, abin da muka yi ma alƙawalin shi, anna sanu'la kalmatika, za mu ɗaga kalmarka. Ai wa naj'alu al'aqibata laka, mu sanya kyakkyawan ƙarshe, samun cin nasara a gare ka, wali manittaba'aka, da wanda suka biyo ka, ku za ku ci nasara, ku za ku yi daraja, ku za a ba albarka. Wannan gaskiya ne. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawarin shi. Wa hadha alladhi akhbarnaka, wannan abin da muka baka labari bihi da shi, haƙƙun gaskiya ne, la muryatun fihi, ba a kokonto a cikin shi, wala shakkun, babu shakka. An gane ko? Eh, Allah ke cewa wastaghfir li dhanbika, dan haka ka ci gaba da roƙon gafarar zunubinka. To ai manzo Allah bai da zunubi. Wannan ana koya ma Muminai, aikin mumini istighfari. Wato ana so jama'a mu yawaita istighfari dare da rana, kowane lokaci. Kar ka riƙa tsaya ka riƙa cewa he na yi lahi, ai kai akwai mutumin da bai da lahi. Yanzu mu ɗauki laihin damar rayuwa da lahiya da Allah ya ba mu, amma ba mu aiki da wannan abin ba wajen karatun Ƙur'ani da har da ce shi, laihi ne ko ba laihi ba ne?
Babba laifi ne.
To mu ɗauki muna da dama muka je muka zamna a wata fada ana hira, da mun zamna mun yi ibada ko mun yi nazari, wanne ne kirki? Mu zamna mu yi wasu ayyuka na alkhairi ko ibada ko wani zikiri ko wani neman abin da zai ƙara mu a duniya, ko sai muka je can muna zamna ana hira. Laihi ne shi kanshi ya zama laihi ko bai zama laihi ba? Idan iya wannan aka yi kawai kana da laihi, to bare sauran da ba za su lissafu ba. Da haka in an ce ka nemi gafara, ana gaya ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam aya ba ta umarni da istighfari. Shi ya sanya wato wannan Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya tambayi babban malamin shi al'allama masani shehun shehunnai, an gane ko, shehul Islam, dodo zaki, abin barazana ga 'yan bidi'a. Wallahi 'yan bidi'a suna tsoron shi. Wani ɗan bidi'a ya shigo garin nan daga Faransa, ya yi jawabai yana bin malamai malamai, ya nuna musu a yi zaman lafiya, mu ƙyale Kiristoci da Yahudanci, kowa ci karen shi babba baka, da liman da fasto a haɗa ya abuta a yi ta harka, ɗiyansu ko su gan kun tashi tare, ɗiyanku su yi wayo kuna tare, kullum fasto yana gidanka, kana gidan fasto, kana gidan fasto. Ya zo shi yana da nationality na Faransa, ɗan Senegal ne, amma ya zo daga Faransa ne don ya wayar da kan mutane a haka. Daga shigowar shi nan maktaba za a tattauna da shi, yana leƙowa ya gama Jama'ul Fatawa kawai sai rikice, ya riƙa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya. Ya san cewa duk jawabin da zai yi ga amsa suna. To Ibn Qayyim Jawzi ya tambayi Ibn Taymiyya ce mishi, akarmakallahu, Allah yana buƙatar mu yawaita zikiri, kuma yau kalar zikiri akwai la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Sannan akwai istighfari. Shin istighfari ya kamata in yawaita ko kuma waɗancan tasbihin ya kamata in yawaita? Sai ya bashi amsa, ya ce, yake ce mishi riga in tana wanke ƙaƙal, me ya kamata a mata? Ta dace a sa mata turare. Haka ne? Riga tas buƙatar me take? Turare. Amma idan riga ta yi daɓan-daɓan da maski da dauni, yanzu turare take buƙata ko me? Omo da ruwan zahi. Yace idan mutum ya yarda shi ta tas yake, to tasbihi din can da tahmidi takbiri ya hiye mishi. Amma idan mutum ya san ba ta tasbih yake, istighfari ya yahi yawa a cikin harkashi ya yi mishi tasbihi. An gane abin da yake so ya faɗa? To shi yasa ana Allah ke cewa fastaghfir li zambika, ya kai bawan Allah, duk da ana magana da annabi ne, amma ana magana da al'umma shi, kuma annabi an gaishe ya yawaita istighfari, ka nemi gafarar zunubinka, wasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da godewa Ubangijinka, bil ashiyi shine da safe, wal ibkar da yamma, kayi bil ashiyi wal abkar, da yamma da safe kai haka. An gane ko? Awakhirin nahari wa awailihi wa awailil layl, cikin wani farko na dare, ƙarshen dare, ko kuma farkon rana ko wani yanki na dare ko wani yanki ƙarshe na wuni ko tsakiyar wuni, duk wannan kai tasbihi. Sai yake cewa
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Innal ladina yujadiluna fi ayati llahi, Lalle waɗanda suke jayayya, yadfa'una al-haqqa bil batil, suna so su tunkuɗe gaskiya da ƙarya. Wa yurduna al-hujjaj sahiha, suna so su mayar da hujja ingantacciya bi shubha al-fasida, wadda da shubha, muguwa shubha ta banna, bila birhanin, babu dalili zahiran ɗin dalili, wala hujjatun min Allah, babu hujja daga Allah. Waɗanda suke haka, in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi.
Na'am.
Ma fi sudurihim illa kibrun, ai babu abin da ke cikin zukatansu sai girman kai. Ala tiba'il haqqi, suna da girman kai akan bin gaskiya. Wa ihtiqari, da kuma ganin buƙatar wulaƙanta duk wanda liman ja'ahum bihi, wanda ya zo musu da addinin gaskiya da imani, da kuma san sai an ga ƙasƙancin wancan mutumin ya wulaƙanta. So ake ya gama ya aga ya talauta, gidan shi ma ya watse, abin da zai ci bai samu, suturar da zai sa babu, inda zai kwanta babu, kaza, 'ya'yan shi ba su karatu, suna gidajen mutane suna musu wanke-wanke, suna wulakance. To wannan addinin ma a ci a ɗauka addinin wulaƙantattu ne, ba mai yin shi sai talaka, dan talauci ya kori mutane daga ciki. Shi yasa da tura mulkin mallaka suka zo sai suka riƙe komai na arziki na ƙasa, to bai zuwa hannun masu ilimin addini, ba su da rabo a ciki. Karatunsu ma gaba ɗaya bai cikin karatu, sunan shi jahilci. Za ka tafi kai ta wahala ka karanta Alƙur'ani, ka diba yadda babbaƙu ma kaɗai na karatun Alƙur'ani wahala ne. Ko yanzu aka ce ka hardace alifin ba'un ta'un ba ƙaramin aiki ba ne ba, balle irin na da wanda ake so mu ba Larabawa ba ne.
Alif an baki
Idan aka ce maka alifin ta'un ba'un sa'un kan ka gane wahala za a sha. Sai aka zo alif an ba kiyo wawun zan ba alif baƙin wannan lallam haƙuri mun jaye nu'ar, haka aka taho kuma za ka hardace har sai ka zo Fatiha ka hardace tun daga alam tara kaifa hannasi, haka za ka hardace baƙaƙen kuma ka zuba musu wasanni.
ba ce an baki wani. Wawu ba alif lam mun jaye nu'ara. Alif lam shin ruwa Haba.
Duk ka gama waɗannan abubuwan kuma ka biyo Ƙur'anin kana tilawa, kana tilawa, kana hardace, ka tara shi izu 60. Ka je ka nemi sanin fasarar shi, ka nemi sanin lugar shi, ka nemi sanin kaza ɗin shi. In ka gama gaba ɗayanka sunanka tatbid jahili.
Sunan ka jahili.
Saboda a wulaƙanta ka sai a ce maka in ana cewa waɗanda ba su da karatu a Nijar, wanda ba su je makaranta ba, jahilai ne, ba su iya rubuta, ba su iya karantawa, to kai ma kana ciki. Amma idan mutum ya je ya yi A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, O, ya ƙare, ya iya good morning, a ce mushi morning sir, how are you, thank you, a good afternoon, wani ne, bonjour, bonsoir, ya iya wannan, sai a ce wannan mai ilimi ne, ko da bai san komi ba. Wani ma fa tsalle ne yake ya tsallake wani abu, iya abin da yake karantawa a lakwal tsallakuwa da gudu, ko ba shi wani APS tsallakuwa ce,
Da gudu ba.
wanda kuma na tabbata wallahi inda za ta yi da shi da mage inda za ta kai biya kai ba.
Ƙwarai.
Amma wannan mutumin yana da matsayi a gwamnati, yana da matsayi a wannan a wurin turan mulkin mallaka, suka ba shi matsayi, aka ba shi aikin yi, aka sa mishi albashi. Amma wallahi duk malamin Qur'ani ya ba da sallah, ba da komai, bai da albashi, bai ba cikin lissafi. Waɗannan suna da minista, amma waɗannan ba su da minista. In aka tashi ma sai a ce ministan addinai ne ministan su. Shi ministan addini ba addinai ba ministan addini ba ne ba. Ministan yan bori ne. Dan ni ba zan yi ra'ayin ministan addini. Tsakani da Allah, in kan ministan addini ka cuce ni, sai dai in talauci ne ya ɗauke ni in karɓa. Ko kuma mutane su ba da shawara su ce alaran ma karɓi in ka je wurin kama addinin ka aiki. Amma a ka'idan ministirin ban mutunci a ce na addinai, kai masallaci ne amma ɗan bori ma ƙarƙashin kai ke. In za a yi bori sai ya gayyace ka.
A'a, mai tsahi sai ya gayyace ka, mai kaza sai ya gayyace ka. Shine ministan addinai. Na kowa ne, ba na addini ɗaya ba ne. Da haka nan ba mutunta ka baka idan ba an baka ministan addinai wallahi. Allah ta'ala ya samu da to wannan abin kaga abin da suke so na kaskantar masu imani. Idan musulmi suka kaskanta, suka wulaƙanta, tsakaninku da Allah an cimma buri, addini ya watse ko bai watse ba? Ku kuna ganin in ba dan ƙarfin musulunci ba Allah ke riƙe da shi. A yadda addinin ma aka bar shi a tozarce, aka yi amfani da wasu mutane daga arewacin Afirka, Turawa suka taho da su, yan mulkin mallaka, daga Algeria ne, daga Tunisia, daga wani ne, wanda sun bi Turawa. Mu muna ganin farin fata su, sai muke musu ɗaukan Larabawa. Eh, ban mamaki ma suna jin Larabcin ko ƴan Laraba ne, amma sai da suka lalace, suka zamanto masu saka sharri cikin addini, da su tura suka yi amfani suka ce ku je ku lalata mana addini. Sai a ce maka ka yi shuru, kar ka ce komai, kar ka shiga soja, kar ka sa ɗanka boko, kai kar ka shiga aiki, kar ka kaza, kar ka kaza, koma ka tare a masallaci. Idan ka tare a masallaci, in ka ji yunwa kuma sai ka fito wurin wannan da kace kafirci ne, shine zai baka abinci in ya ci ya rage. Da kai da shi waye kaskantacce? Haka suka mai da mutanen mu kaskantattu.
Kaskantacce ne kai ne.
Aka bari in mutum zai yi karatun Alkur'ani sai ya yi bara, har ma suka mai da bara kamar wani nau'i ne na addini. Ba ka ba ne? Yan gargajiya ba ɗauka ba suka yi mutum ya yi bara, ya ci tuwo a gama mushi kunu da fate-fate da wake, ya gama ya sha shi, in dai ciki ya cika, ciki banza shine yunwa. Ba mutane suka ɗauka ba wannan abun albarka gare shi ba. Kai ina zaka zama albarka cikin wannan? Ba albarka ba ne wannan. Albarka tana nan ga Qur'ani. So inda za a samu mutane su samar da wurare, su sama makarantun allo na Alƙur'ani, wani ya taimake su da wuri da abinci da kaza da mai da shinkafa da makaroni da taliya, ai ta dafawa ana ci, yara suna harda suna zaman su ba sai sun yi bara ba. Billahi lazi ya albarka. Amma me ake so? Saboda a sa kaskanci a addini sai aka kawo wannan, aka kaskanta mu da talauci. Inda ma suka matsa kamar sarakunan Najeriya, duk yadda Bature Ingila suka ce wallahi su ba za su ba da haɗin kai ba sai an karɓi wani abu daga cikin ayyukansu tukun. Aka ce to menene? Suka ce na farko, mu ƙasa ta mu ci babu mayar, ba wani mayar wanda shine shugaban gari, ɗanmu ne za mu sa. Duk ka gama bokon ka, to magajin gari ko ɗan sarki ne, ko ya yi ko bai yi ba. An yarda? Aka ce an yarda. Ko mu za mu sai da kare dan ba mai rin ma, dan ma mai rin nasu ne. Sannan duk wanda zai yi aiki ƙarƙashin mu ne, an yarda. Kuma addinin mu a karantar da shi a cikin makarantu, a biya masu karantar da shi. Sai aka yarda da haka. To amma duk da haka sai malamin addini sai a bar shi sai sa'a ta ƙarshe, yara sun yi yunwa suna so a sake su, sai a ce ya zo. Shi malamin addini, malamin Faransai na luga, malamin geography, malamin philosophy, malamin mathematics, shi in albashin shi jika 500 ne. To kai malamin da kake karanta addini amma albashin ka jika 60 ne. Da mai jika 500 da mai jika 60, wani ne zai fata yawa? Wa zai sa riga mai kyau? Wa zai yi kaza? Wa zai kama gida mai kyau na haya? Wa matar shi za ta yi cin daɗi? Ina za a gane cin kwai? To shi malam tunda albashin shi kaɗan ne, yana ɗan dubarantawa, kuma shi yake zawa a awar ƙarshe an yi yunwa, kuma ga shi daman bai da kyan riga, yara sai su yi. Kuma in aka yi wani haɗa ya ce to Ustaz kai za ka yi bugu. Wallahi kaka yarda Ustaz ka riƙa bugu a makaranta, ka bari wani yayi.
Haushin shi haushin shi ma ba gaskiya.
Wanda duka daga cikin makircin da aka sa. To wannan duka a gurace guracen su ne wanda yake wallahi ma hum bi balighihi, ba su ma isa ba sami ba su samu cimma burin ba. Dan yadda suka so da kan yanzu yau ya shekara kusan 100 da suna nan, da wallahi tallahi mutum ɗaya da zai iya ce maka alifin babu. To amma ba su cimma burinsu ba, har yanzu ga makaranta nan duk wahalai, duk ilimin addini yadda aka ɗauke shi ba kuma ga masu shi da yawa har yanzu sun yi 'yan boko yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sun yi wanda suka yi boko yawa. Kuma yanzu ma an gama yaran mu su yi boko su yi ilimin addini, kaga tsuntsu da huruken shi biyu kowanne lafiya da ya tashi. Kai mai huruke ɗaya mai faransi, wannan mai faran ko arab, Kana ganin mai furan ko arab bai gane ba, sai in an yi Faransanci ku yi tare, in wani zo in ya canza da Larabci ya kai dara sakare baka ji ba, ka ga hujjar ka ɗaya. Kaga littafin da in zai karanta wata magazine wadda aka yi ta Larabci kai baka iya karanta ta ba, wasu manya-manya littattafai na tarihi na wasu maganganu kai baka san su ba, kana nan a Faransai ɗinka akwai abin da baka sani ba kenan. Kaga ba su samu cimma burinsu ba. In fi sudurihim illa kibrun ma'un bi balighihi, wani girman kai ne da neman wulaƙanta mutane wanda ba su cimma burinsu ba. An gane ko? Fasta billah, da ka roƙi tsari ga Allah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin su. Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin maganganun da tsare-tsare da suke, albasiru, yana kallon duk abin da suke aikatawa. An gane ko? Wato cikin abin da ake yi a duniya a yau babu wanda aka raina su irin na malaman addinin Musulunci. Kun ga malaman addinin Kiristanci, wallahi idan suka yi magana duniyar Kiristanci ta yarda, ba mai ja. Komun tsawon mukamin ka ba ka da ja akan malamin ka, limamin ka yi magana, wallahi shine sama da kai. Bari zan baku misali a duniyance. Amma malamin addini to akwai inda iya mamunka suka yarda ka tsaya. Duk wancan guba ce ta taho aka ɗauko ta aka shigo da ita nan. Yanzu ku duba su a addinin Kiristiyaniti, limamin su yana iya hutawa ya takarar shugaban ƙasa ya ci. 'Yan siyasa ba sa cewa bai cancanta ba tun da shi malamin addini ne ya tsaya, sai dai ya bar 'yan siyasa. Siyasa ba ruwanta da addini. A'a, kai malam koma masallaci, kai fasto koma coci. A'a, malam dai ya koma masallaci, shi fasto ya fito ya takarar gwamna, ya fito ya takarar shugaban ƙasa. Kalli nan makwabciya Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa na yanzu wane ne? Banda Kirista. Lima ba fasto ba ne kawai, rabaran ne, limamin limamai, wanda kamar shugaba ne na majalisar malamai na ƙungiyar addinin, to shine mataimakin shugaban ƙasa. Yau shekararsa ta 8 ce suke cike, sauran 'yan watanni, 29 da watan Mai za su sauka, sai shekara 8 daidai. Tun da kuke kun taɓa ga ko a rubutu ko a social media wani ya fito ya soke shi Kirista ya ce malamin nan ya je cin duniya, bai kamata ba malamin addini ya riƙe matsayi na biyu a ƙasa kamar Najeriya, shugaba a Afirka? Kun taɓa ji? To mu bar nan. Rabaran Jolly Nyame, kaga shi ma rabaran ne. In an ce rabaran kamar a ce cib Imamu, babban limamin Damagaram, wanda yake shi ne in an ce dukkan limaman Damagaram su taru to suna kamar ƙasa da shi, dan shi ne babban, shi ne aka fara yi limamin gidan sarki ko. So irin wannan liman din shine gwamnatin da ya gwamna a Taraba, shi ya irin su ne suka yi gwamna a wannan. Kuma dan a cikin sanatoci ba kama lissafawa, kun a ministrori ba kama lissafawa, ka taɓa jin wani mutum a Kirista ya ce wannan mutanen addinin malaman sun cika san dukiya? To na rantse da Allah, yau idan wannan masallacin a ce na Juma'a ne, ga na Juma'a nan yammacin mu ko, yau idan da wannan liman din zai zo da ba a gane ba, sai zo da wata bakan mota da leda zero kwantar da irin wata shadda, mamu duk suka dibi mota suna cewa to yau shugaban kasa ne zai sallah a nan ko wani minista ne. Kawai da aka buɗe sai a ga liman din masallacin ne. Billahi da zai wani sallar shirin nan ba za ta samu ba, dan yana wasi, yana wasi wasi, yana bakin cikin ya akai liman, sai liman ya yi bayani. Kuma da shi za a zagi liman din, a riƙa liman fa ya bace. Okay, yanzu ka yarda batattu ne kaɗai za su rayu a duniya? Liman ya iya sallah, amma liman bai san ba siyasa, wadda kai ma da baka san ba komai dan iska ka santa, amma kana nufin liman bai santa ba? Kuma hutarwa suka yi magana ra'ayil aina a jaridu da rediyo, da Peter Obi ya fito ya ci, suka ce a zaɓi Peter Obi don addininmu na Kirista, ba za mu yi da na sani ba. Lokaci ya yi mu gwada ma musulmin Najeriya ƙasar Yesu ce ba ƙasar Annabi Muhammadu ba ce.
Wannan suka zo suka yi wannan. Kuma wallahi ka san mutum ɗaya mai ƙuri'a, in dai ya rubuta ƙuri'a shi ya yi katin zaɓe, to ko ƙwaya ɗaya in dai ba mutuwa bai ko rashin lafiya ko tilas bai nan, wallahi bai yi sakaki ba sai da ya je jefa ƙuri'a, kuma shi ya jefa ma. Kuma idan ka zo ma aka gama tantance ka a can jihohinsu, ba wai tsaya ake ba a ce kawai in ka ɗauko ballot paper ɗin an baka, dangwala kawo a dangwala maka je ka, dan kakka samu bulletin enul. Hatta da a Katsina, ƙarshen Najeriya ta Arewa, Hausawan da suka zama Kiristoci na Kafur da Malumfashi, sai da adadin yawan sai da ƙuri'arsa ta fito a Katsina. Inyamuran da suke kasuwanci a nan da wani Kirista da ƙuri'ar ta fito. Shi yasa sai ga a Katsina a shugaban ƙasa to kusan da kyar aka da su. Haka ne? A lokacin da mu minista ne ɗaya, ba ƙungiya ba, ba addini ya bada shi ba, ilimin shi ya bada shi. Har yanzu a ministocin Najeriya ba ministan da kai shi ilimi. Har yanzu tun da aka kafa ta har yau ba a taɓa bai profesan minista wanda profeso ne a Ingilishi, profeso ne a addini, ba da cin Alƙur'ani, ma da cin hadisi, masanin kwamfuta, masanin Ingilishi, masanin kaza, masanin kaza, kuma duk har da ba irin wannan ta banza ba, ya ka duba takarda har ya zama profeso, ba a taɓa shi ba a Najeriya irin wannan. Ya riƙe wannan wurin, amma ka yadda mutane suka raka zagin shi suna aibata shi. Ku dubi yadda aka riƙa zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ana aibata shi. Me da shi? Ya ce tun da ƙungiyar Kiristoci ta kan ta mai da siyasa ta addini, mu ma tun da sun ja layi mu ja layi, mu ma mu zaɓi musulmi tare da ɗan uwan shi musulmi. Haka aka raka zagin shugaba Bala Lau. Waɗanda suke zagin su ba Kiristoci ba ne, musulmi ne dai ƴan uwanmu. Malamai za mu nuna muku mu kai ɗan siyasa wannan rashin kunya ta kake karatun da ake. Wai zage-zage ba karatu mai makaranta da ban Allah. Duk kowa zai iya, amma sai ka ɗauka ilimi ne kana tunanin wani bai iya shi ba. Yanzu kana tunanin da wannan soki burutsun za ku ba malamai tsoro su koma su janye su bar 'yan daudi da mutsiyata su yi siyasa, kuma in kuka zama gwamnoni ya zama to karuwai da 'yan daudi za ka riƙa faɗa a yi masallaci an bar shi wanwai. Ai wato ai na waƙa shata ne mafarauta ku haƙuri, zaki ya riga ya girma. Ai ku yi haƙuri saboda me aka yi ca kan ƙungiyar Izala, wannan ya fito ya faɗi, wannan ya fito ya faɗi, ya zagi shugabanta, a zagi shugaban malamanta. Ita wato ku watse ma Izala sai kai da can Izala ta zo ta ce ayiwa ne kai ne ta gaya ma ko yayan Izala, yan Izala ko gobe suka ce a zaɓuwar shi an zaɓe su. In kai baka da ladabi to su suna da ladabi. Shi ya sanya da suka ce to a zaɓuwa ne, su ma Kiristoci suka ce a zaɓuwa ne, sai ga Kirista da aka yi ma lissahi da ana tamanin sun kai kashi 40 a cikin 100, yau sai ga sun komo kashi 18 a cikin 100. Din Najeriya ba su yi ba kashi 25 cikin 100. Allah ya tona musu asiri ya nuna ba abin da za su iya. Kuna nihin da an yi shiru aka biya waɗancan ƙaƙa. To wannan shine fa kaskancin da ake so a ma musulmi kenan, a nuna kai in malami ne, in an kira ka kai addu'a, kar ka ce me za a yi zan ma addu'a, Allah sa a tashi lafiya, eh kai haka da lullubi ka shiga da kana cewa lafiya mun mai kalangu kawai sai a sashi ta kawai a ci gaba da rawa, an gama da addini daga nan. Irin waɗannan malamai a mu ba gida dawa ba, a mu ba gida dawa ba, mu mun wuce ƙarfin addu'a kawai. In maka a wannan abin he mun ce bai da kyau. Me yasa bakin ku? Saboda ƙasar mu ce, garin mu ne, ƙasar mu ne, yancin mu ne. Da mu da kai a kilga suwa suka yau. Kai yanzu waɗannan suke zage-zagen banzan jam'iyyun ku na siyasa ba su kai ƙungiyoyin nan ba mutum mabiya. Allah ba su kai mu mabiya. Kai ka shugabanci jama'a, mu kan shugabance ta. Al'umma su tare a gaban mu, mu gaya musu tsarki, mu gaya musu alwala, mu gaya musu za su zamna da matansu da iyayensu da makwabtansu, yadda za su yi kasuwa, yadda za su haɗu da Allah, yadda za su zamna da Allah, yadda za su ki shaidan.
Sai kai ƙaramin shaidani na duniya kan mu gaya musu kai. Eh? Dole mun gaya musu kai tunda mun haɗa babba. Ci gaba akar makallahu.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqus samawati wal ardi, Allah yana ba mu labari annahu ya'idu al khalaiq yawm al qiyama, tabbas sai ya dawo da halittu gobe kiyama. Kaga wannan halittar da aka ganta a duniya da wadda ta wuce kan ka zo da wadda ta zo bayan kai ka zo ka wuce, sai Allah ya dawo da kowa a lokaci guda, a sa'a guda, a fili guda. Wa anna zalika sahalun alaihi yasirun ladaihi. Yin haka din abu ne mai sauƙi ga Allah, sauƙaƙƙe gaban ga Allah. Li'annahu khalaqa samawati wal arda, saboda shine mahaliccin sammai da ƙasai. Wa khalqihi ma akbaru min khalqin nasi, kuma halittar sama da halittar ƙasa in ka kalle sun yi girma gaba da halittar ɗan adam. Bada'atan wa i'adatan, a wajen farawa ko wajen dawowa. Wa man qudira ala zalika, duk wanda yake da iko yayi sama yayi ƙasa, fa huwa qadirun ala ma dunahu, shi mai iko ne akan yayi abin da bai kai sama da ƙasa ba ko? Yanzu mutumin da ya gina wancan bankin, idan ya ce zai gina ɗaki ɗaya, ka ce ha, saboda ai wancan bankin ya fi ɗakin ɗaya tsada da abin da aka kashe da yawa ko? Haka ne. To shine da khalqu samawati, halittar sammai da halittar ƙasa, akbaru min khalqin nasi, ai sun yi halittar mutane yawa girma. Walakin na akasaran nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawa daga cikin mutane la ya'lamuna, ba su da sani. Ai su ba su san ba ƙudurar Allah, ba su girmama ba Allah. Allah yana gaya musu awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyil mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ke cewa
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ma yastawil a'ama wal basiru walladhina amanu wa amilus salihati wal musii'u. Ba yadda za a yi a daidaita. Allah yana so ya mana misali ne na cikakken ikon shi da isa shi ga bauta shi kaɗai, wani shi bai cancanta ba a bauta mishi. An gane ko? Yana yin magana ne ga waɗanda suke suna musun ƙiyama, suna kafirce ma ƙiyama, dan Allah ya nuna musu ba haka ba ne, ba mai kafirce ma ƙiyama sai mai tsaurin kai da ganga. Wa ma yastawil a'ama, yake cewa kama la yastawil a'ama alladhi la yubsiru shay'an, kamar yadda makafan da bai gani kwata-kwata, kamar yadda ba ɗaya ba yake da wal basiru alladhi yura, mai ganin da yake yana gani lafiyar shi lau garau, yaro ɗan shekara 19, 20, mai lafiyar ido, ya ƙarfin ganin shi yake gam. Shin mantaha ilaihi basarahu, duk inda idan shi ya tsinkaya zai iya gano wancan kaza ne. Dan Allah, kamar yadda wannan mai ganin garau da wancan makahon dulum yake da bambanci tsakankaninsu, ko ba bambanci?
Akwai bambanci mana.
Akwai bambanci. Bal bainahuma farqun azim, tsakankaninsu akwai bambanci me yawa. Dan wannan makaho ne rubin bai gani ko ina, wannan kuma mai gani ne kuma lahiyayye. Ɗaya ne? To kamar yadda ba ɗaya ba ne, kazalika la yastawi almu'minuna al-abrar wal kafaratu al-fujjar. Haka ba yadda za a daidaita muminai salihan bayi kubutattu daga saba ma Allah, tsayayyu ga bauta ga Allah, kuma ka daidaita su da kafirai, fasikai, azzalumai, Masu cin amana addini su ci amanar Allah, su ci amanar annaba Allah, su ci amanar bayan Allah, ba ɗaya ba ne. Shine walal musi'i, mai sabo ba za su zama to daidai da wa ba da mumini. Amma Allah ce qalilan ma tatazakkaru, sai dai kaɗan ne cikin mutane. Ma ɗin nan malamai suka ce min shiddatil qilla, dan kaɗan ɗin ma ya zama kaɗan ƙwarai. Ma aƙalla ma ya tazakkaru kasirun minan nasi, abu ne ɗan kaɗan cikin mutane suke wa'azuwa su gane haka. Su kullum mutane suna auna al'umma ne da abin da ke hannu. Awan ɗan adam awon kuɗi ne, ya ga ƙaƙa ka cika riga dan ko baka cika ta ba, to rigar ta kama wai wace iri ce, shadda ce ko kuma irin wannan ya kamata ne irin kiyebo wanda baya tsagewa sai a shekarar 5 ana ja, irin wannan ne ko kwa da irin wannan suke aunawa, da wace mota ka zo, wani biro gare ka, gidanka wani iri ne.
Ana tafiya.
Su da haka suke auna duniya. In kana da babban gida, babban mota, babban riga, babban biro, to kai ne babba. A wannan auren dan adam ke in bai gane ba. Kuma wanda suka yarda da haka su suka yi yawa. Duk imaninka, duk sallarka, duk qur'aninka, duk hadisinka, duk kaza ɗinka, duk sallarka, duk biyayyarka ga sunna ga annabi, tunda baka da kuɗi ba su maka ɗaukan kima. Sai Allah ke cewa
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
na'am. Inna sa'ata, lalle tashin kiyama, la'afiyatun mai zawwa ce, la raiba fiha, babu kokwanto a cikin zuwanta. An gane ko? Walakin da aka sarar nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane la yusaddiquna biha, ba sa gaskantawa da zuwan kiyama, bal yukadzibuna bi wujudiha, suna ƙaryata ma samuwarta. Sai Allah ke cewa mi?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Ubangijinku tabaraka wa ta'ala cikin fadalarsa da karamcin shi, daman falala wa yake da ita?
Allah.
Innal fadala biyadillahi yu'tihi man yasha.
Yu'tihi man yasha.
Dan falala ta Allah ce, kar ka neme ta a wurin kowa, kar ka ɗauka an ce falala falala ya ka in baka falala, in kar ka karɓa. Ta Allah ce, ya riga ya baka, ya ba annabi a baka. Wadda ba daga annabi ta zo ba, ko kayi Allah bai baka balada. Mutane ku fahimta, billahi lazi idan mutum ya baka wuri ko ayar Qur'ani ce ta ce ita karantawa miliyan 1, ba abin da za ka samu a wurin Allah tunda ba umarnin Allah ba. Ku fahimci da wannan. Duk abin da za ka yi na zikiri ko na addu'a, wallahi sai yana da alaƙa da sai an koya ma, sai abin da aka sa ka mai adadi ka yi adadin, mara adadi kar ka mashi adadi. Wanda aka ce a daidai lokaci kaza ake yin to kai shi a wurin, wanda aka ce ko ina ai to kar ka mashi lokaci. Ku fahimci da wannan. Sharaɗi huɗu za ka sa ma addu'a ko zikiri. Na ɗaya, a wani lokaci ake? Akwai wadda aka ma lokaci, to kar ka yi ta ba a lokacin ta ba. Na biyu, akwai wadda aka ma adadi, to kar ka wuce adadinta, kar ka kasa adadinta. Na uku, akwai wadda ba a mata ba adadi, to kai kakka mata kuma kakka sa a mata, bar ta a yadda take. Wani ya ka wuce shi, wani ya wuce ka. Akwai wadda take da wurin yi, to kar ka yi ta ba a wurinta ba. Na hudun shine lafazin da manzon Allah ya yi amfani da shi, shi ake amfani da shi, ba a canza lafazi. Idan manzon Allah ce subhanallahi wa bihamdihi, haka zaka cewa subhanallahi wa bihamdihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Ibrahim ya ce da suka gamu da shi a daren Mi'raji cewa ka sanar da al'umma ka su yawaita dasha bishiyoyi a gidajensu na aljanna. Menene bishiya aljanna? Sai ce la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah, ka yawaita ta. To kaji yadda lafazin nan yake, kakka zo ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Wannan al-aliyyul azim din tunda bai cikin ruwa ya karkasa shi. Wannan shine iya biyayya da darajanta annabi. Ba darajanta annabi ba ne ya koyar da wani abu kai ka ƙara wani abu ko wani ya ƙara. Wannan shine daman sunnai, shine kuma bid'ai.
Kuka rage.
Kin yin haka shine bid'ai. Ya zamanto kai annabi bai da daraja a wurinka. Kawai da ka karɓa alƙur'ani kace mai gode Allah je ka ai wa kai da ba ko ba kai a gane. Ko kul huwallahu 500 biyar zaka samu kaza, wa ya gaya maka? Wallahi kar ka yarda wani ce maka kul huwallahu dubu. Ba hadisi ba ne daga annabi. Kai ka zo kana kul huwallahu dubu, wallahi tallahi ba ka samu lada. Saboda umarnin wani ka ba umarnin manzo Allah ba. Kuma san da ya sa ka wannan dubin akwai abin da annabi ya sa ka ya hana ka yin na annabi kai nashi. Haka nan akwai inda manzo Allah zai cewa kaza za ka yi to kar ka sa wani abu. Misali a cikin ruku'i manzo Allah ya ce mana me?
Subhana rabbiyal azim.
Mu ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim. A cikin sujada subhana rabbiyal a'la.
Wa bihamdihi.
To idan da zaka zo a sujada sai ka karanta qul huwallahu, ka san qul huwallahu kafa ɗaya fa tana sulusun qur'ani, kashi ɗaya cikin ukun qur'ani ne. Amma a ruku sai ka karanta qul huwallahu, wallahi in an yi sa'a ma sallah ba ta bace ba tukun, ba wurin ta ba ne. Ga qur'ani ya daraja, amma a nan ba an karanta shi a nan kuskure ne. Me za a karanta? Wannan abin da annabi ya faɗa. Domin ai annabi ya fi ka ilimi, ya san qul huwallahu, ya san matsayin qul huwallahu. Jama'a tashi ce ba taka bace, ya fi ka tausayin su. Mu haka Allah ya gaya mana, amma kai ba mu ji kana tausayin jama'a, kun ba mu gani ba a ƙasa, ba mu ji ba labari daga Allah, ba mu ga ba kana yi. Maƙetaci muka san ka. Ta ƙaƙa za a yi manzan Allah mai irin wacce siffar ya ce mana mu yi kaza ka ce ai kaza. Yanzu idan an ɗauki gawa za a sa ta cikin kabari, me manzan Allah ce mu ce?
Bismillah wa ala millati wa ala millati Rasulillah.
Bismillahi wa ala millatin rasulillah. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Yan bidiya ce la ilaha illallah. In ka ce ba haka yake, ce la ilaha illallah, eh la ilaha illallah. Sai mi annabi bai ce a faɗe ta ba. Annabi ya fi ka ilimi, ya fi ka imani, ya karantar da mu abin da zaka ce. Kai waye kai ka isa ka canza na annabi, ka ce mu raka cewa la ilaha illallah ba madadin annabi ya ce mu ce bismillah? Makiyin annabi ne kai, kuma amma da kaga ni ne sayyidina Muhammadu Rasulullah, ni ne masoyi shi, kuma ga cikin makiyin annabi kana ce kar ayi. Saboda haka addu'a tana daga cikin ibada, ba a yin tabarkatai. Ka zo kana ya gasu, ya gasu mugi suna, ya gasu mugi suna, waye kake ni? Garurukan sun yawa, ba addu'a ba ce kake. Ya Shehu Ahmad Tijjani, ya Wahid al-Asari, wallahi tallahi ba addu'a ba ce kake, wahala ce kake. Ya fi da Abdul Qadir, ba addu'a ba ce. Ko me ka karanta ba addu'a ba ce. Me addu'a? Wadda Allah ya ce, wadda annabi ya ce. Idan kana neman biyan buƙata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wannan aya na tunda zaka nuna mini lokaci yayi, gashi har ma da minti 31 ko, kuma tana da buƙatar a karantar, dan tana da baya ce wadda shafi addu'o'i. Akwai addu'o'i da aka musu wuri, lokaci kaza annabi ya ce ku yi kaza, a abu kaza annabi ya ce ku yi kaza. To a wannan abin, wannan na annabin za mu, wallahi idan an canza shi ba za mu yi canjin ba, ko me ka ka mana kuma, ko da da Qur'ani ka canza mana, he mu ajiye Qur'ani mu wanda annabi ya gaya mana. Saboda mu ba aiko mana kai ba, kuma ba mu san ka ba, amma annabi aka aiko mana mu aka ce mu bi shi. Mun fahimci wannan? To da haka nan da addu'a da zikiri duk suna da wannan ka'ida. Addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce. Ibada kuma tauqifiyya ce, baka da izinin ka yi ta sai an ce ka yi, kuma ba mai cewa ka yin sai Allah. Shi kuma Allah ba kai zai ma magana ba, kuma ba kowa zai ma magana ba, annabi Muhammad zai gaya ma an annabi ya ce kai to kai. Yanzu misali rana Arfa, a Arfa me aka ce a yawaita faɗa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Afdalu ma qultu ana Wan nabiyuna min qabli mi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce idan garin Allah ya waye ka gama sallah, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir so 100. Ba za ka zo ka ce ba Allah, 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 Allah so 100 ko so 1000, wallahi ba ka yi ba. Ba ka ma rage ba a ciki. Yadda annabi ya ce ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, haka za ka faɗe ta in kai ne kai abin da annabi ya koya maka. Haka nan dubur kulli salawat, bayan kowace sallah ta farilla akwai karanta ayatul kursiyu, akwai qul huwallahu ɗaya ɗaya, qul a'udhu ɗaya, bi rabbil falaki ɗaya, bi rabbin nasi ɗaya. A sauran salloli banda biyu, banda azhar da magariba, banda wannan asuba da magariba, ko su asuba da magariba uku uku ne su qul huwallahu, amma kursiyu ɗaya. Idan ba za ka yi wancan ba 100 ɗin, sai ka yi 10. To ita kuma la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga suna da bambanci da wancan. To wannan ce za ka yi 10 idan ka gagara yin 100 waccan. Wallahi tallahi idan aka sallame sallama ga azkarin da manzon Allah ya ce ka yi, sai wani ya wayo ya ce ima annabi salati 10, kakkai. Domin annabin da za a ma salati ga aikin da ya saka, wani ba zai dakatar da aikin annabi bai saka na wani. Kyale shi, yi wannan aikin mi annabi ya samu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Kuma ka gane da wani abu, ba ka ce ba bari in yi sai dai istighfari a nan tunda ya hila da ai annabi ce astaghfirullah, astaghfirullah, shi zaka fada. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa mukhlishin lahu ad-din wa law kariha kafirun. La ilaha illallah. Haka zaka ji Allahumma la mani lima a'taita, sai su zaka yi. Sai wani mutum ya ce a karanta qul huwallahu qawa bakwai bakwai ga walidan walidan mutu, su walidan ku suka maka ga kakanni kenan banda uwaya, to su kuma uwaye me suka yi? Sai ka ƙyale shi yayi ta kayan shi, shi ma biya yi ba. Wallahi gama wannan azkarin kaf da annabi ya koya maka, kafin ka kare su, wallahi tallahi kan ka kare iya wanda annabi koya maka rana ta fito. To na annabin ma baka da bai, wanda Imamu Shafi'i ya ce fa wannan zikirin na bayan sallah, yadda sallah take wajibi shi ma wajibi. Shi ba Imam Shafi'i ce daga an sallame daga sallah kaga mutum bai yi su ba, tashi sai in larura ce mai zaman kanta wadda uzurin da zai karbu. Lahiya lau ma ka tashi ba a yarda ba, so ake inda kaken ka kafi ka tsaya kai wannan zikirin. Kuma ba a yarda ba wani ya raka cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, a'a wannan da aka saka shi yayi, in bai yi ya barka kai. Wannan shine addini. Sannan a cikin zikirrika ai akwai ma annabi salati.
Ƙwarai.
A cikin tahiya akwai ma annabi salati har sau biyu. Shi kuma wancan mai yin salati 10 ga annabi, in kai ɗaya ya ce to a bari a yi wani, shi fa bai ma ba annabi salati a tahiya, wanda ita kuma manzon Allah ne ce a yi, ya sa ya ƙi yin na annabi, ya ƙi ma annabi salati, ya ƙi cika tahiyya, ya zo nan wajen sallah yana maka dubaru, ya hana ka kai azkarin za ka samu lada. Haka nan zikirin huta daga gidanka, zikirin dawowa, zikirin sa riga, zikirin cire riga, zikirin cin abinci, zikirin ƙare abinci, zikirin shiga mota, zikirin motsawa da mota, zikirin yin hawa, zikirin yin gangara. Akwai zikirin da ba a ce ba? Idan ka tattara wannan zikirai, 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 kowane motsi ga zikirin shi, shine zai baka bantukatuwar ɗinka duka akwai zikiri. Shine koyi da annabi wa zakara Allah kasira, an ambaci Allah ambato da yawa. To da haka gobe in Allah ya kai mu muna cikin rayayyu, za mu tashi aya ta 60 daidai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladina istakbaru an ibadati, lalle wanda suka yi girman kai daga ibadata, sayadkhuluna jahannama dakhiri, Za su shiga jahannama suna kaskantattu. Za mu zo da addu'o'i nau'i nau'i da manzon Allah ya koyar da mu dan mu shi yadda ake addu'o'i, musamman ga sunan ma cikin Muslim, dan mu ji umarnin Allah. Addu'a ibada ce, kar wani mutum ya hana ka yin addu'a ya ce shi kaɗai ne mai yin addu'a, kai wane ne zai mana addu'a, wane yi mana addu'a, wane yi mana, kai baka addu'a. Addu'a ibada ce yadda kowa ana so ka yi. Allah sa mu gane. Rishin yin ta kuma to azaba ce, saboda Allah yana kyamar wanda bai roƙon shi. An gane ko? Allah ka zamanar da mu lafiya, Allah ka gafarta mana, Allah ka saka cika da imani. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta alam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma atini husna taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha mawlaha. Allahumma ighfir lana ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت والنجاة من النار والفوز في الجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.